Rigima ta taso yanzu, dama akwai ta, wanda aka samu wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suka fito suka ce salatul Ibrahimiyya, wato ma'ana salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da bakinsa, ga wani salati da tsakaninsa da wanda aka ce annabi ya bashi salatin ta wata hanya, ta wata hanyar kuma aka ce wahayinsa aka yi, shi ma maganar Allah ne, suka ce wannan salatin ya fi wanda annabi ya karantar da bakinsa da falala. Amma dai ina ganin farko tukunna ya kamata mu fara jin falalolin wasu abubuwa tukunna a ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya kafin mu zo kan shi kansa salati ɗin, wanda a kansa nake so zan yi magana. Wannan yaran da suka fito suka yi wannan maganar, shin asali wannan ra'ayin nasu ne yanzu koko haka dama yake a ita ɗariƙar Tijjaniya ɗin? Sannan idan ba haka abin yake ba, ba yadda za a yi mutum ya fito ya ce wancan salatin ya fi wannan daraja, sai idan yana da itiƙadin cewa shehin wannan ɗariƙar ya fi manzon Allah daraja. Na ji Malam Ibrahim Khalil ya wata magana cewa salati duka ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani. Wannan maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa kuskure ce a ilimi, ba daidai ba ne. Domin ko Ƙur'ani, kasancewarsa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, baka cewa duk matsayinsu ɗaya ne. Allah ne ya faɗi cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, sannan ya zaɓe shi ya bashi darajar da tafi ta wani. Shi yasa ya ce ma kana lahumul khiyara, su bayi ba su da ainihin wato zaɓi. A cikin istighfari baka cewa istighfari duk matsayinsu ɗaya. A'a, a cikin istighfarin akwai wanda manzon Allah ya tabbatar da cewa wannan istighfari ne, wannan ma istighfari ne, wannan ma istighfari ne, amma akwai istighfarin da wani ya fi ainihin wato wani. So wannan magana da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, tsakani da Allah, a ma'auni na ilimi kuskure ne ka ce wai ba wani salati da ya fi kowane salati, wai wa ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi salati duk matsayinsa da wannan maganan tsakani da Allah a ma'auni na ilimi ba daidai ba ce, kuskure ne. Kuma daga cikin babu inda Malam Ibrahim Khalil yake cewa shi dan izala ne, amma saboda rashin adalci haka suke ɗauko shi su jingina wa izala su ce nata ne. Bari mu fara jin wannan matsayin Shehu Tijjani tukunna a gurin su, bari ku ji.
Anhu yana cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila butan. Me ya ce? Is annani khalifatu Tijani, duk wanda ya ganni ya so ni dan aljanna ne.
Wannan Shehu Ibrahim ne yake faɗa wannan magana, wanda ya gan shi ya so shi dan aljanna ne. Amma bari mu ji mai dalilin da ya sa kuma a cikin wanda suka gan shi suka so shi ɗin nan, ko da ko kafiri ne ya ga Shehu Ibrahim.
Ce saboda na musuluntar da mutane kaza ba, ko saboda ina da almajirai kaza ko aiki kaza, sai ce a'a, saboda ni ne halifan Shehu Tijjani. To ai Shehu
Kun ji, wa man yuhibbuni, wanda ke sona da wanda ya ganni duka suna cikin aljanna. Yace ba wai saboda aikin da ya ba ko saboda ya musuluntar da mutane, a'a, saboda kawai shi khalifan Shehu Tijjani ne. Bari mu ci gaba da
Tijjanin nan, wallahi ba mu san Shehu Tijjani ba, amma wallahi a nan da za mu faɗi matsayin Shehu Tijjani duka kwakwale ba za su ɗauka ba.
Kun ji, ba san matsayin Shehu Tijjani ba, da za a faɗi matsayin Shehu Tijjani kwakwale ba za su ɗauka ba.
Ba mu san shi ba, ba mu ɗauki hanyar sanin shi ba, amma wallahi kwakwale zafi za su yi, ba za a gane ba saboda abin da Allah ya ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wato yana daga cikin abin da Allah ya ma almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Almajirin Shehu Tijjani ne kullum sai ya shiga aljanna.
Kun ji, to amma bari ku ji me yake
Kullum a duniyan nan sai ya shiga aljanna. Kuma wallahi tallahi ina rantsewa da Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar zai dawo duniya yau, wallahi tallahi zai shiga cikin almajiran Shehu Tijjani ne.
Kun ji maganar da ya faɗa, rantsuwa yi da Allah, ya ce wallahi da sai na Abubakar ko Umaru za su dawo duniya, ya rantsi da Allah sai sun dawo sun zama ɗaliban Shehu Tijjani. So wannan mutanen kuma su ne wani zai zo a cikin dalilin da na ji wancan yana kafa hujja da su, yana cewa wai wal iyazu billahi. Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba da
Dalili kuwa manzon Allah ya ce musu iza marartum bi riyadil jannati farta'u, in kuka zo wucewa ta dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Suka tambayi manzon Allah ina ne dausayin aljanna, yace inda aka yi da'ira ake zikiri.
Su waye suke da'ira suke zikiri?
Duk ɗan ɗariƙa in ka tambaye shi ka ce masa a zamanin manzon Allah akwai ɗariƙa, zai ce maka ba a buƙatar ɗariƙa lokacin da annabi yake da rai. Amma ka tambaye su a lokacin da annabi yake da rai akwai istighfari, akwai hailala, akwai yi wa annabi salati, zai ce akwai. Ashe ko da istighfari da hailala da salatin annabi tunda akwai su a lokacin, amma ba a buƙatar ɗariƙa, ba wanda zai ce ba a buƙatar wa'incan abubuwan a wa'incan lokacin. So su a itiƙadin su fa ko kana wa'innan in dai ba ƙarƙashin ɗariƙar wani shehi ba fa aikin banza kake. Amma bari mu ci gaba da jin shi mu ga abin da
Almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Almajirin Shehu Tijjani daga ran da ya je karɓi ɗariƙa ya daina neman aljanna. Daga wannan ranar shi aljanna take nema. Amma ba wai shi ne mai neman aljanna ba. Saboda da Allah ya halicci aljanna ya tambaye ta, ya yi aljannati liman anti wa ma fiki minan ni'am. Da abin da yake cikin ki na ni'ima da ke duk suwa ne na suwa ne ne. Ta ce li ahli la ilaha illallah wala ulba illa ahla la ilaha illallah. Ta ce ni ne yan la ilaha illallah ne kuma ba
In kuna so ku gane haka, yanzu Malam Bakar Giro kwanan nan rashin lafiyan da ya mutu ya rasu, Allah ya ji kansa. Ai kun ga ya mutu yana kalmar shahada. Amma wannan kalmar shahadar da ya mutu, ko Papa Roma ne ya faɗe ta ran da zai mutu ya bar duniya, manzon Allah zai tsaya. Malam Jafar kowa ya san ya mutu ya kalmar shahada. Amma saboda su kalmar shahada tunda ba a ƙarƙashin wani ɗariƙan shehi aka mutu ana yin ta ba, to ko da ita ka mutu a gurin su su aikin banza ne. Wannan shine. Amma shi wannan bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake cewa.
na nema sai yan la ilaha illallah. Allah su waye yan la ilaha illallah nan? Almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in dai la ilaha illallah ɗayan mutum ya faɗa, sahabin manzon Allah ya shekara 60 yana kafirci, ya zo ya faɗi la ilaha illallah ɗaya musulunta, ya fashe da kuka. Manzon Allah ya tambaye shi me yasa ka kuka? Ya ce ya Rasulullahi, na kashe ƴaƴana mata 60 da hannuna, na san Allah ba zai gafarta mun ba. Ta ƙarshen ma da na je ina tona ramin ina zufa, tana kuka saboda ina zufa tana fita a jikina. Ta cire gyalen da yake jikinta tana goge min, tana cewa baba kawun taya ka. Ya ce amma duk da haka bai hana ni na binne ta ba. Mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, ka gaya mai Allah ya ce Allah da ya gafarta mishi kafircin shekara 60 da la ilaha illallah ɗaya, shi zai gagara gafarta mishi kashe rai 70? Manzo Allah yana zaune sai da ya miƙe ya ce to ya Ubangiji, in dai la ilaha illallah ɗaya ta gafarta kafircin shekara 60 da kashe rai 70, al'umma ta masu la ilaha illallah ko yaushe su kuma yaya kenan? Kai fa da 100 kake karyawa, ka yi yammaci da 100, kafin ka kwanta ka sake 100. Wannan iya talakan.
Wallahi duk wanda ke yin azkarus sabahi wal masahi, a cikin zikirorin da annabi ya karantar akwai la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi a ciki. A je a duba littafin duk da suka tabbata na zikirorin manzon Allah. Kuma mun faɗa mun ce yanzu Malam Jafar bayan istirja'i tare da kalmar shahada ya bar duniya, Malam Albani haka, Malam Abubakar Giro kwanan nan haka, wanda ya rasu a gaban su shaida ne. Amma tare da haka kun ga cewa saboda la ilaha illallah sun kuɓuta daga bakin mutanen nan wajen faɗar miyagun maganganu da maganganun banza. Ku gane ko kana la ilaha illallah, sharaɗinta in ba ƙarƙashin wani shehi ka karɓe ta ba kake yi, su a gurin su la ilaha illallah ba ta da amfani. Bari mu ci gaba da ji ku ga
Almajirin Shehu Tijjani kenan. Iya ƙarshen talakan almajirin Shehu Tijjani. Kuma almajirin Shehu Tijjani duk wanda kaga baya son shi abin tausayi ne. Dan wallahi duk wanda ya so almajirin Shehu Tijjani ma dan aljanna ne. Ka so almajirin Shehu, ba fa Shehu Tijjanin ba, ka so almajirin shi kai dan aljanna ne. Maza Allah ya faɗa a cikin hadisi yana cewa
Ba wai Shehu Tijjanin ba, a'a, almajirin Shehu Tijjanin ma in kana son shi dan aljanna ne. Bari mu ci gaba da ji.
A inna lillahi mala'ikatun sayyahuna, ko akwai wasu mala'iku da Allah yake da su suna yawo ne yaltami suna mahallar zikiri, suna neman ina ne aka yi da'ira ake zikiri.
Abin da ba su gane ba, da'irar zikiri. A wannan man zan samu lokaci zan bi hilaku da annabi ya faɗa da malaman hadisi suka buɗe mata babi. In an ce hilaku ba fa sai an yi halƙa ba fa. A zauna a masallaci ana karantar da mutane alhalal wal haram, shi ma sunansa halƙar zikiri ba. Amma wasu sai suka ɗauka cewa dole sai an yi wannan da'irar da suke shine hilaku, halƙa ta zikiri. Ba kwa ganin masallacin Makka da masallacin Madina, Inda ake zauna a karantar da mutane ana ce masa halaqatul ilmi, halƙoƙi na ilimi, ko an yi wannan da'irar ko ba a yi ba. Amma bari mu ci gaba da jin shi kudu me yake faɗa.
To a ƙarshe dai hadisin yana da tsayi. In sun gama duka abin da suke yi, su masu zikirin nan, Allah ya ba su abin da zai ba su. Mala'ikun sai su, ya Ubangiji, to ga wasu fa abokansu can, su ba zikirin suke ba, amma abokansu ne suna gefe suna jin su. Sai Ubangiji ya ce humul qaumu la yashqa bihi jalisau. Sai ce to ai waɗannan masu zikirin abokansu ma ba sa shiga wuta, wallahi abokinsu ma ba ɗan wuta ba ne. To su wane ne masu wannan zikirin? Almajiran Shehu Tijjani ne radiyallahu
Saboda haka kun ga masu zikiri da la'ila, duk wani wanda ba almajirin Shehu Tijjani ba, ko kana ma Allah zikiri, to baka cikin masu zikiri. Bari mu ci gaba da jin shi.
anhu. Kai, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu in suka yi aikin zunubi, zunubin ma ba a kankare shi a goge in sun roki Allah gafarta. A'a, zunubin za a lissafa zunubi 100 ne, to kuma yi musu da shi a lada 100 a jona musu aikin ladansu. Saboda manzo Allah ya faɗa in aka tare ana zikirin na mala'iku za su zo, Allah zai saukar da rahama, Allah zai yi menene, wa buddilat sayyi'atuhum hasanat. Sai a mayar da aikin zunubin su ya zama aikin alheri. Amma bai nufin ka ce zaka ta zunubi saboda ya zama lada. A'a, Shehu Tijjani ya faɗa mana duk sharaɗin ɗariƙar shi, ya ce babu makarin lahi. Ya ce kuma duk wanda ya karɓi ɗariƙar shi saboda falalar da take ciki ya je ya saɓa ma Allah, ba zai mutu ba sai Allah ya jarrabe shi ya zage ni. Man sabbana wa lam yatub mata kafira. Shi kuma Shehu Tijjani in ka zage shi baka tuba ba, zaka mutu kafiri. Wannan a ƙarshe ɗaya daga cikin karamar Shehu Tijjani.
Kun ji wannan duka duk falalar. So shi yasa kakkoi mamaki in kun ji sun ɗauko wasu abubuwan sun zo suna ɗorawa. So wannan na farko kenan. So zan tafi kan wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da ita kanta Salatul Fati ɗin da kuma darajojinta da ladatta. Zan ɗora. Akwai wani iltibasi, ko ba iltibasi ba, kai wani abin nan tajlisi da shi Malam Ɗahiru Bauchi yake yi, sai ya ce wai wanda ya ce ‘yan ɗariƙa sun ce Salatul Fati ta fi ƙur'ani ya ma ‘yan ɗariƙa ƙarya. To amma maimakon ya gyara lafazin ya ce a'a, mu ba haka muka ce ba, mun ce ne wato a Salatul Fati daidai take da ƙur'ani su 6,000, dan waɗanda ba su da karatu su gane, to ba zai faɗi haka ba. Sai ya rikita ainihin wato al'amarin, sai ka ɗauka cewa to wannan maganar da yake faɗa ƙarya ce. So shi wannan bari mu fara ɗauko shi ku ji kaɗan daga cikin ita falalar Salatul Fatin a gurinsa. Wannan mutumin, bari mu sa ku ji falalar Salatul Fatih a gurinsa kafin tukun.
Salati guda ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulika, ita kuma ta ninka wannan salatin so 600, sita mi'atu alfin, so 600,000, sita mi'atu
Salatul Fati ƙwaya ɗaya, ba wai maganan wai ta fi Salatul Ibrahimiyya ba, a'a, ita Salatul Fati ƙwaya ɗaya ta fi duk wani salati da ka sani wanda ba Salatul Fati ba so 600,000. Amma bari mu bani, shi yasa na ce muku ina ta samo asali. Wancan yaran mu ba ruwanmu da su yanzu, sai dai mu ɗauko manyan su kawai mai tarafka su. Bari ku ci gaba da jinsa abin da shi wannan ɗin yake faɗa. Bari ku ci gaba da jinsa ku ji me yake.
alfin. Sai Shehu Tijjani ya tambaye manzo Allah.
Kun ji, sai Shehu Tijjani ya tambayi manzon Allah. Wannan fa tambayar fa gaba da gaba fa. Wannan ita ce ƙarya mafi muni mafi girma da aka yi wa annaba a addini. Faɗar cewa wai da Shehu Tijjani da annaba ana haɗuwa, yana ba shi saƙo, shi ya mai tarbiyya, shi ne shehinsa. Da wannan ne yasa kaga in suka ce sahabbai a fili Shehu Tijjani ya fi su, to za a ce me dalilin dama da yasa Shehu Tijjani ya samu falala? Ba dan saboda ya zauna da annabi ba ko yana ganin annabi? To ya aka yi wanda su aka san sun rayu da shi, shi kuma ya zo ya fi su? To shine sai suka sakko ƙasa sai suka ce a'a, in an cire sahabbai, tabi'ai Shehu Tijjani ya fi su, tabi'ut tabi'ina.
Saboda haka yanzu da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da al-Imamu Ahmad dan Hanbali, duka waɗannan mutanen fa guda huɗu, yanzu Shehu Tijjani ya fi su fa, saboda su ba sahabbai ba ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ya Rasulallahi, wannan salatin kowane ɗayan shi ma ana ba da mala'ikun su 600,000 ne? Ya ce eh, haka ne. Salati ɗaya idan kai na wanda ba salatul fatihi ba, ita kuma salatul fatihi guda ɗaya tana ninkawa su 600,000. Sai ya zamo kuma salatul fatihin ita kuma tana ba da, amin, salatin annabi alamu salli ala sayyidina Muhammadu wasallim misali, tana ba da gazuwa ladan yaƙi 400, yaƙi da annabi Muhammadu. Mutum ya fita yaƙi da annabi Muhammadu so 400. Sannan kuma wannan salatul fatihin ita kuma tana ninka ladan yaƙi so 600,000.
Yanzu wannan falalar da yake faɗa, ya ce wai salati kaza tana inda za ka ba shi aljanna da makullinta, ka ce a zo a tattauna da shi ta ilimi, ta shari'a, a ina ya karanta wannan, na rantse da Allah ba zai iya nuna maka ba. Haka kawai ku zo kuna so sai kun rusa addinin manzon Allah, saboda ba ku da kunya, ba ku da mutunci. Wai ku fito kuna cewa wai wannan salatin wai daga an aka karɓo. Eh, wannan wai saboda Shehu Tijjani sun haɗu wai da annabi ya bashi, akwai tabbas. To dama addinin musulunci da me ya tabbata? Ta hanyar ruwaya ko ta hanyar kashafi ya tabbata? Irin wannan tatsuniyar taku. Shi yasa duk yadda Maliku yake da tsoron Allah, Abu Hanifa, Ahmadu dan Hanbali, Shafi'i, a lokacin da suke raye, da wani a cikinsu zai ce ya haɗu da annabi ya bashi saƙo, daga ranar duniyar musulunci kowa ya daina yadda da iliminsu, an san maƙaryata ne. Sau da a wannan karnin guda uku da annabi ya ce ana karɓan addini, duk wanda aka san ba sahabi ba ne, babu wani mutum da yake da damar ya miƙe ce sun haɗu da manzon Allah. Amma sai mutumin da aka haife shi 1150, Muhammadu dan Abdulwahab ya ma girme shi da shekara 35, wai shine zai zo ya dasa mutane wannan bala'in cikin addini, ya ce wai sun haɗu da annabi ya bashi kaza, ya bashi kaza. Wai har an zo yanzu ana saɓani yanzu, bayan ma saɓani da fitowa da ikirari da dukan gaba, ana cewa wai abin da wannan mutumin ya zo ya ce annabi ya bashi da abin da annabi sahabbai suka karɓa daga bakin shi ta hanyar ruwaya har ya iso mana, wai nashi ya fi na annabin. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To da wannan zai ci gaba da fito muku. Yanzu kun ga mu muna kare abin da ya zo daga bakin annabi ne, su kuma suna kare abin da ya zo daga bakin shehunansu ne. Gashi nan yanzu an tsaya tsarab guda biyu: masu kare salatul Ibrahimiyya cewa tafi, da waɗanda suka ɗauko wani salati suka ce wahayinsa aka yi, maganar Allah ce, an ba wani mutum, wanda na rantse da Allah babu wanda ya isa mu mubahala da shi akan wannan. Ina iya ɗaukar Ƙur'ani in fito da iyalaina in rantse da Allah in ce billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Shehu Tijjani da annabi sun haɗu ya bashi wani abu da sunan addini, abin da Allah ke wa bayi na wulaƙanci tun daga duniya hafin aje lahira ya mu. In akwai wanda zai iya rantsewa, shi ma ya rantse da Allah. Ina iya rantsewa in ce billahi allazi la ilaha illa huwa, salatul Ibrahimiyya ta fi kowane salati da manzon Allah ya karantar. Idan mutum ya isa, shi kuma ya zo ya rantse, ya ɗauki Ƙur'ani ya ce wallahi salatul fati ta ba wani. Har da wani falsafar banza yake kawa, yana cewa wai saboda a ciki in an kalli lafuzza ta fuskar menene, wai wannan Allahumma salli wane ne wane ne, akwai sayyidina nan, babu sayyidina. A to dama addini kawai zaunawa nake in tsara sai in ce abu kaza yafi, ko ana gane abu yafi ne ta fuskar abin da ya tabbata daga gurin Allah ko manzon Allah. Sannan cikin jahilcinsa yana cewa wai ai a nan an ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, nan kuma babu sayyidina, nan kuma an ce kama sallaita ala Ibrahima, can kuma an ce wai haƙa ƙadari.
Jahilin banza kidahumi bai gane cewa ba ce wanda aka yi Allah ka yi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, kamar yadda kai salati akan iyalan gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim iyalansa daga cikin zuriyarsa an samu waɗanda suke annabawa ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe. Daga shi babu wani annabi da Allah zai sake turowa. Sai aka ce Allah ya wa iyalan gidan manzon Allah salati kamar yadda yawa iyalan gidan Annabi Ibrahim waɗanda suke annabawa ne salati. Ɗago darajar waɗanda ba annabawa ba cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a kawo su martabar da za a ce Allah ya yi musu salati kamar yadda yawa annabawa salati. Wannan daga darajar su ne. Aƙidar musulmin kirki ta yadda cewa duk duniya shine duk wani mutum wanda ba annabi ba to annabi ya fi shi daraja. Ƙudurta cewa ga wani mutum ba annabi ba amma ya fi annabi daraja, babu wanda zai ƙudurce wannan aƙida sai kafiri arne murtaddi, shi kaɗai ke sa wannan aƙidar a zuciyarsa. Da aka ɗago iyalan gidan annabi a ce Allah ya yi musu salati kamar yadda ya ma annabawa salati, su aka ɗaga darajar su aka kai su martaba ta fuskar salati wajen da aka kai annabawa. Amma wai saboda yake da yake jahili ne kidahumi ne, sai ke cewa wai wannan an ce haƙƙa ƙadarihi, wannan kuma an ce kaza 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 da makamantansu. To mu saurari wannan mu ji abin da yake ci gaba da cewa akan bayanin salati.
600,000. Sannan salati wa annabi tana ba da ladan kuma hajji so 400. To da hajji da annabi Muhammadu, da yaƙi da annabi Muhammadu, gazwa da hajji da annabi Muhammadu, da hajji ita kuma tana ba da ladan hajji so 400. Ita ma salatul fati ta ninka wannan salatin, ta ninka da hajji da ladan gazuwa so 400, ta ninka su so 600,000. Wannan alatta kadiri kenan, wurin da muka tsaya muke magana kenan a kansa. Kaga idan aka ɗauka kawai a ce salati ɗaya tana da ladan hajji, salati ɗaya akwai in kai salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, tana da mala'ika wanda ake halittansa da wannan salatin. Sannan tana da ladan aikin hajji so 400, tana da gazuwa tare da manzo Allah so 400. To salatul fati ta ninka so 600,000. Sai asali sai mutane suka ce ai hankali ba zai kama ba. To hankali bai kama abin da zai kama ba ne dama ba shi salatul fati ba shigan hankali ciki.
Kun ji abin da ya faɗa? To wannan kenan. To bari mu tafi kan bidiyo na biyu ku ji asali shi wannan mutumin da ya fito kwanan nan ya wa'annan maganganun da muka faɗa. Duka 'yan ɗariƙun nan suna ji, amma ba wanda ya iya yin magana. To kafin su wa'annan yaran su fito su yi wannan maganar yanzu, ya fa riga sun wannan maganar, amma bari ku ji abin da yake faɗa da bakinsa, bari ku ji. Bari in kawo muku ku ji abin da yake faɗa da bakinsa don ku gane cewa duk wata aƙida da kuka ga sun fito sun faɗa, abin duk da kaga ba su faɗa ba, to wallahi lokacin faɗarsa ne bai ba. In ka ji mun faɗa mun ci aƙidar su ne. Bari za ku gani gashi nan bambanci tsakanin salatul fati da salatul Ibrahimiyya. A saurara a ji abin da yake cewa.
Abi Humaidi Sa'idi, salatin da yi wa manzo Allah, kun ga wancan salatin da Hassanul Basari ya yi wa manzan Allah, ai kun ga abin da ya faɗa: Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala ali Muhammadin. Shi yasa Wani littafi da na yi wanda nake magana ka cewa shin wai salati da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tambayan Wahabiyawa, wanne ne na gasken? Wanne ne salatin guda ɗaya? In akwai wani malami da ya isa ya faɗa mana ga salatin guda ɗaya wanda ake ce mata salatul Ibrahimiyya.
Kun ji abin da bai gane ba, kidahumi za mu ce ko menene. Yana daga cikin hikima ta shari'a, wani lokaci idan ibada ta tashi zuwa ba ta zuwa da siga ɗaya ko lafazi ɗaya, saboda nau'anta wa ɗan adam nau'in abubuwa daban-daban na cikin abin da zai sa bai cika ƙosawa da shi ba. Wannan shine dalilin da yasa da aka tashi sallar asuba sai ta zama raka'a biyu, sallar azahar ta zama huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, saboda nau'antuwan nau'in ibada ɗin. Du'a istifta da ake buɗe sallah da ita, kowa ya san ba lafazi ɗaya take da shi ba. Sannan sallar dare da annabi yake yi, kowa ya san ba kala ɗaya ba ce, raka'a biyu biyu, wata ran biyu, wata ran huɗu, wata ran yayi takwas ga baki ɗaya kafin yayi sallama. Shin samun salati na Ibrahimiyya da siga wannan shi ke nuna cewa bata tabbata ba? Eh, amma bari mu ci gaba da
In akwai wani malami da ya isa ya faɗa, ba kunkuni ba, ba zage-zage ba, a'a, saboda riwayan ya zo daban-daban ne.
Kun ji, wai saboda riwaya ya zo daban-daban. Yanzu idan riwaya ya zo daban-daban shi ke nuna cewa abu bai tabbata ba, ba shi da tabbas. Wannan yana nuna zunzurutun ɗan tsagwaron jahilci, amma kuma wannan duka muƙaddima ne. Daga ƙarshe me yake so ya gina? Abinda kawai yake so ya isarwa da mutane saƙo, Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimi, amma ku bashi ya kai ƙarshe ku.
Riwayan daban-daban ne. Yanzu kaga Hassan al-Basri, Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala ali Muhammadin, kuma salati ne, salati ne. Sannan ga kuma ga riwayan Abu Humaid Sa'idi. Abi Humaid Sa'idi kuwa shi kuma abin da ya ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwaji wa zuriyatihi.
Kun ji? Kamar yadda duk ɗalibin hadisi ya sani, a don haka ne kenan hatta Ƙur'ani da ya zo da ruwayoyi da ƙira'o'i mabambanta, yadda kuke karantawa a Hafsu da yadda Warshi yake karantawa, Susi, Ƙumbul, wayewa, shikenan sai mu ce Ƙur'anin bai da tabbas. Eh, wannan jahilci ne, amma bari ku bashi ya ƙarasa ku.
Kuma salatin annabi ne. Kaga kenan in ya zo da salati guda ɗaya mai suna Ibrahimiyya, to tana da nau'i riwaya daban-daban sama da 40. Sai na Aliyu abin da yake cewa, Allahumma ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa ra'afata tahananika ala Muhammadin abduka wa rasuluka. Kun gani? Ala Muhammadin abduka wa rasuluka. Ko ijaz shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa ra'afata tahananika ala Muhammadin al-fatihi lima ugulika.
Wannan maganar da suke faɗa, suke cewa wai Sayyidina Ali ya kawo wai lafazin Salatul Fati daga Sayyidina Ali aka ruwaito ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. Wasu akwai bambanci a samu kalma ta dace da lafazi ɗaya ko biyu cikin zancen mutum da ka ce an ruwaito abu daga gurinsa. Sannan ma Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Ibn Hajar, wannan za a ga ya kawo cewa bai ma tabbata ba cewa haka abin yake, amma mutanen nan haka suke zuwa su je su kwashe kwashen su, su ɗauko, suna ƙoƙarin sai sun tabbatarwa da duniya abin da bai inganta ba ta ainihin wato abin nan. Amma bari mu gani ɗan ainihin wato abin nan da izinin Allah akan wannan. Ɗan abin nan da izinin Allah akan wannan. Na zan kawo shi, za ku ga abin da yake faɗa akan wannan ɗin.
Ibn Hajar, wannan malamin, yana faɗa a littafin shi Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. Za ku ga abin da yake faɗa. Zan kawo shi insha Allahu yanzu nan. Ga abin da yake faɗa, za ku gan shi. Abin da yake faɗa shine suke dogara da shi. Eh? Za ku ga abin da yake ainihin wato faɗa. Zan dawo kan shi, zan kawo maganar da shi ya faɗa a cikin Majma'uz Zawaid, amma bari mu bar shi ya ƙarasa.
Wal mu'linul haqqi bil haqqi, ta yadda Salatul Fati ta fito kenan. Wannan ne ake neman an yi ƙoƙari a rusa akan wannan salatin, saboda ya fito ta wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib ne aka yi ta canza bugun Ibn Kasiri, saboda za a kafa dalili da Salatul Fati ta fito a ciki. Aka dinga canzawa saboda Salatul Fati ne. Alfati lima ugulika wal mu'lin haqqi bil haqqi.
Kun gani? To kun ga abin da shi Ibn Hajar wannan ya kawo a littafin shi Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, wannan malamin a Abul Hasan Nuruddin Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman al-Haisami, wanda ya rasu hijira 807, ya kawo wannan fa a asari na 17,306, cewa an Salamatul Kindi kala yake cewa kana Ali yu'allimu an-nasa salata ala nabi yaqulu Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati wa jabbar al-qulubi ala fitratiha shiqiha wa sa'idiha ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa rafa'ata tahiyyatika ala Muhammadin abdika wa rasulika ala khatimi lima sabaqa wal fatihi agani lima ugulika wal mu'ina ala al haqqi bil haqqi, har zuwa ƙarshe. A ibn da ya gama wannan, da ya gama sai ƙarshe yake cewa rawahu Tabarani fil as wa Salamatul Kindi riwayatuhu an Ali mursala. Yace wannan Salamatul Kindi din da ke farkon isnadi, in ya kawo ruwaya daga Sayyidina Ali, ruwaya ce mursala, bata tabbata ba, ta yadda ba su haɗu da Sayyidina Ali ba, ballantana ya ji daga gurin Sayyidina Ali ya faɗa wa mutane. Kamar yanzu yaron da aka haifa yanzu a wannan zamanin, sai ya zo kawai yana ba mutane labari, sai ya ce wata rana sun haɗu da Malam Bakar Gumi ya ce kaza, Malam Bakar Gumi ya faɗa mai kaza. Lala za ku yarda da labarin? To wannan Salamatul Kindi din ba su haɗu da Sayyidina Ali ba, ya zo yana faɗa cewa daga Sayyidina Ali kuma. To wannan ma iya fa abin da ke cikin lafazin kenan. Gashi cewa kalmomi guda nawa? Wa rasulika al-khatimi lima sabaqa wal fatihi lima ughliqa wal mu'ina ala al-haqqi bil haqqi. Shin wannan yanzu kalmomin shi kaɗai ne sai ya zama hujja, tare da bai ma tabbata ba ta fuskar isnadi abin da shi Alhaitami ya faɗa, ya ce wa Salamatul Kindi riwayatu an Ali mursala, riwaya ce mursala, bata tabbata ba. Eh, amma bari mu ci gaba da jin shi wannan, ku ji abin da zai ci gaba da taɓargazo ta, bari ku ji.
Nasirul haqqi bil haqqi, Salatul Fati ne. To kaga irin wa'annan shine kawai ake dukan kura da gwado, dan waye a ce an tsoratar ko an kawar da mutum, an kawar kar ka gane. To a cikin riwayan kaf gabaki ɗaya guda 41, sahabbai 41, kowane sahabi babu wanda salatin sa yayi kama da na wannan. Kuma duka salatan daga annabi ne, kuma annabi bai ce dan me kuka yi haka ba. A riwayan Abdullahi bin Kabu yana cewa fa ahsinu salata alayya wajtahidu, fa ahsinu salata alayya wajtahidu, ku kyautata yi min salatin kuma ku yi ƙoƙari.
Kaga ashe kullum ma za a iya salati wa annabi.
Kaga fa ahsinu salata alai, wannan sai ya nuna cewa ka zauna ka tsara larabci. Sannan saboda rashin kunya da rashin mutunci, ai idan ana maganar larabci ne, baka haɗa larabcin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi da larabcin da kai ka haɗa da larabcin da ya fita daga bakin manzon Allah. Saboda haka yana da iko yanzu in tsauna in tsara salati, sai in ce larabcin nawa ya fi na manzon Allah fasaha da ƙwarewa da sanin ya kamata a ciki. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa.
Abinda za ka gane yadda wayancan suka shiga ɗimuwa, sai gashi nan salatul Ibrahimiyya, ka duba duk yawancin malaman wahabiya wannan kaf, za ka ga wani wa sallallahu ala nabil karim yake faɗa. Babu wannan riwayan duk cikin riwaya a hadisin annabi. To ya muka yi salatul fatihi namu ya zamo ba na annabi ba ne, shi ya zamo nashi na annabi ne?
To tun da ya wannan magana, mun faɗa mun ce akwai inda malamai suka ce salatin ga annabi akwai tauƙifi, akwai inda kuma an buɗe ƙofa an bar shi haka. Yanzu wajen sallar jana'iza, a tambaye su, mutum yana iya karanta salatul fati? In mutum kuma ya karanta salatul fati, sallar jana'izar ta yi? Sannan abin da ba su gane ba har yanzu, ko sun gane da gangan suna da aure ba su gane ba. Su na farko cewa kuka yi salatul fati wahayinta aka yi, maganar Allah ce. Sannan na biyu, ce wanda kuka yi tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Yanzu in na zo zan yi karatu na cewa salatu wassalamu ala rasulillahi al'amin, cewa ne wahayi ne, maganan Allah ce. Sannan na ce daidai take da Ƙur'ani sau 6,000. Wannan shine rigimar da ake yi yanzu, hatta kai ga ana iya cewa ita wannan ɗin yanzu, dan Allah idan na zo na ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi al'amin, tsira da amincin Allah su tabbata akan manzon Allah mai aminci, saboda babu kalman al'amin a cikin salatul Ibrahimiyya, sai in zo in ce wannan salatin nawa ya fi wanda ya fito daga bakin manzon Allah akwai mutunci da tarbiyya da sanin ya kamata a ciki. To yanzu gashi duniya ta kasu gida biyu. Mu muna kare salatin da kowa ya tabbatar daga bakin manzon Allah ya fito. Su suna kare salatin da suka ce annabi ya ba Shehu Tijjani, wanda duk mai hankalin da bai samu matsala ba ya san ƙarya ne haɗuwar Shehu Tijjani da annabi bayan shekara 150 da wani abu. Ƙarya ce wannan magana, maganar banza ce. Amma bari mu ci gaba da jin shi mu.
Da ka ga assalatu wassalamu ala rasulillah, gwargwadon huduban mutum da takadiminsa, za ka dubi dukkansu sun faɗi. Amma mu namu, saboda mu 'yan bora ne, ba 'ya'yan mowa ba, mu namu haramun ne, nasu halal ne. Ta inda ake son zuciyan kenan.
Kun ji? To wannan su ne bambanci guda biyu. Kuma duk ɗan ɗariƙan da yake da itikadin cewa salatul fati ɗin nan wahayinta aka yi, mala'ika ne ya kawo ta, maganar Allah ce ita ma, ɗaya kenan. Duk ɗan ɗariƙan da yake da itikadi a zuciyarsa cewa salatul fati daidai take da ƙur'ani su 6,000, ko ta fi salatin da manzon Allah ya karantar, wallahi ba yadda za a yi musulmi ya yi wannan itikadi. Shi wannan dama mai maganar, inda za a bi keke da keke, magana ce ake yanzu ta shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne, domin ya faɗi maganganun da idan ba kafiri ba, ba wanda zai itikadin waɗannan maganganun. Kuma ai mun kukkunna su suna ji, kuwa ya shiru. Ya ce lafzul jalala Allahu an arawa annabi wannan suna. Ya ce innahu huwas samiul basir, wannan sifa ce ta manzon Allah, ba sifa bace ta Allah. Ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ya ce ba Allah ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ya ce da aikin da Allah yake yi, a shedan yake da aikin da manzon Allah yake yi, duk kujera ɗaya ce, kowa aikin Allah yake yi, babu bambanci. Ya ce da kafiri da musulmi dukkan su bautar Allah suke yi, ya faɗa. Ya faɗi cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Ya faɗi cewa wato da Allah da manzon Allah an yi handin oba, Allah ya sauka daga matsayin shi ya ba annabi, duk aikin da Allah ne zai yi manzon Allah ya dawo yana yi. Duk ya faɗi wayannan maganganun. Amma wayannan ƴan ɗariƙun da yake ba Allah ba ne a gabansu, ba addini ba ne a gabansu, Wallahi za ku ga ko magana suka zo yi da sunan kara annabi, idan ba su raba sun shigo da sunan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba, wallahi ganin suke yi Allah da annabi fa ba su kari ba, in dai ba su kare wa'annan shehunan ba. To yanzu yana karantawa da ruwayan Warshu Qur'ani, akwai kuma Hafsu, wanda ƙira'an Alƙur'ani da ya tabbata kowa ya san yawansu. Shin samun Alƙur'ani kasancewarsa wannan ƙira'ar ta zo da wannan sigar, wannan ƙira'ar ta zo da wannan sigar, shi ya nuna cewa Ƙur'anin bai tabbata ba, tunda bai zo da siga ƙwaya ɗaya ba? Bari mu gabar shi zuwa ƙarshe ƙarasa.
Kuma wannan ne dole mu fita mu faɗa a ji, ko a yarda ko kar a yarda. Kuma in Allah yarda, wanda za su jin duk wanda ka saurari duk kowane mai karatu.
Kun ji abin da ya faɗa? To daga ƙarshe akan wannan gabar da ya kawo. Saboda haka wannan maganar da kuka gani wayannan yaran sun fito sun faɗe ta yanzu, ba wai magana ba ce dama asali da take tasu. Wayannan shehunan nasu shine matsayinsu, shine ra'ayinsu. Su ire-iren waɗannan dama mun wasan sun yi magana, amma ba kowa ya san sun yi ba. To tunda an samu 'yan takifi waɗanda su suna iya fitowa su faɗa. Na farko dai a cikin mala'iku, mala'ikan da ke kawo annabi wahayi shine mala'ika Jibril, kuma ya fi kowane mala'ika. Shin mala'ikan da aka ci ya ba Sayyidul Bakari Salatul Fati ya kawo ma mai, da mala'ikan da ke kawo annabi wahayi, wanne ya fi daraja? Ɗaya kenan. Na biyu, da wanda aka ce an ba Salatul Fati ɗin da manzon Allah, wa ya fi daraja? Ba za ka haɗa ba. Sannan abu na uku, mu muna ɓangare ɗaya, muna ƙoƙarin kare abin da aka ruwaito daga bakin annabi. Magana Malam Ibrahim Khalil na so in saka ta, sai ban ɗauko ta ba. In na ce zan ɗauko ta kuma yanzu abin da na saka zai yanke. Amma maganar da ya yi daga ƙarshe zan kunna ta koda ta ainihin wato nan ne, sannan zan ba da amsa a kanta. Yawa maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, wannan maganan a ma'auni na ilimi kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda haka yanzu ya rage naka, sai ka zaɓa. Ko ka yadda abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi na kowa, ko kuma ka ƙi yadda, baka yadda ba cewa ya fi na kowa ɗin, sai ka ɗauka cewa abin da ya fito daga bakin wani annabi. Kuma na rantsi da Allah ba yadda za a yi mutum ya zama yana da wannan aƙidar sai idan ka yadda cewa wancan da kake ƙoƙarin karewa ya fi manzon Allah, shi yasa ka yadda abin da ya fito daga gurin shi ya fi na annabi. Amma duk musulmin da yake da itikadin abin da ya fita daga bakin manzon Allah ya fi na kowa, to dole dama ka yadda annabin ya fi na kowa. In ka yadda annabi ya fi na kowa, to shi zai sa ka dinga cewa abin da ya fito daga wajen annabi shi ma ya fi na kowa. Amma sanda wani zai zo ya ce abin da ya fito daga wajen wani ba manzon Allah ba ya fi na annabin, to ko ya ce maka annabi ya fi kowa, ƙarya yake, maƙaryaci ne, ba gaskiya yake faɗa ba. Shi dai annabi dole a raba da shi, kamar yadda Bahaushe yake cewa dole a ce da mijin iya ainihin wato baba. Wannan shi kenan. Zan sa maganar Malam Ibrahim Khalil yanzu a nan, amma ita ta sauti zan idan na saka zan rufe da wani kuma abu da za ku ji shi ya kai minti 10 sha wani abu. Ga maganar Malam Ibrahim Khalil, na so in saka bidiyon amma bari in ɗora.
Ibrahimiyya shi ne ya fi kowane mai daraja. Duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba kan kisa. Kaji suna ta wani kambama wani wa annabi wani farinci. Baki annabi tsarka wai faɗa inda a ce, inda a ce, inda a ce salati Ibrahimiyya shi karatu ne kawai na wai cewa ai salati Ibrahimiyya shi ne ya fi kowane salati daraja. Duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba kan kisa. Kaji suna ta wani kambama wani wa annabi wani farinci. Karatu ne kawai na wai cewa ai salati Ibrahimiyya shi ne ya fi kowane salati daraja. Duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba an kisa. Kaji suna ta wani kambama wani wa annabi wani farinci. Baki annabi tsarka wai faɗa inda a ce, inda a ce, inda a ce.
Wani wannan maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, ya ce wai ka ji ana ta wa annabi wani fadanci, ana cewa bakin abin da ya fito daga bakin annabi ya fi na kowa, bakin annabi tsarkaka, sai ya ce wa ya faɗa?
To ba mu sani ba, Malam Ibrahim Khalil, baka yadda cewa bakin annabi ya fi na kowa tsarki ba, kuma baka yadda cewa bakin manzon Allah sallallahu sai na Abubakar da ya rasu, annabi ya rasu, ai da ya zo kan gawarsa ce masa ya ibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, ka mutu kana da tsarki, kana da rai ma kana da tsarki, ka mutu kanshi kake yi, ka rasu ma kana da rai ma kanshi kake yi. To wannan maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, tare da dukkan kowace girmamawa da mutunta shekarunka da komai, wala wannan maganar da ka faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai rashin ladabi da rashin tarbiyya tattare da ita. Kuma Malam Ibrahim Khalil, ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka kama bakinka, ka san me zaka dinga faɗa idan zaka faɗa. Amma bari in dawo da ita mutane su ji abin da yake faɗa.
Karatu ne kawai na abuwa cewa ai salati Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja. Duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba an kisa. Yanzu suna ta wani kambama wani wa annabi wani faranci. Baki annabi tsatsaka wai faɗa inda a ce inda
Kun ji? Kun ji? Wai a yi ta fadanci ana kambamawa ana cewa bakin annabi tsarkakakke, wai waye faɗa, waye ce? Wannan maganar da ya faɗa a janibin manzon Allah rashin tarbiyya ne, tare da girmama shekarunka da mutuncinka, amma tunda kana magana a haƙƙin annabi kana cewa wai ana tawa annabi fadanci, ana cewa bakin annabi mai tsarki, abin da ya fito daga bakin manzon Allah wa ya faɗa? Eh, amma bari in bashi ya ƙarasa ku ji.
Inda a ce salati Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai kankanin bana.
A to ina ganin watakila har yanzu a karatunka bai kai ba cewa malamai sun tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya ya fi kowane salati. Dalili daga ciki shine akwai guraren da shari'a ta tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya tauƙifi ne. Duk salatin da ka karanta a gurin in ba shi kai ma Allah ba, Allah bai buƙatar ibada. Kuma idan ka isa, in an zo sallar jana'iza an kabbara ta ɗaya, ta biyu salati ake karanta, salatul Ibrahim. Karanta wani salati wanda ba shi ba a bayyana mutane su ji, ka gani in akwai wanda zai sake binka sallah. Bari mu bar shi ya ji.
Kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya goni wanda ya fi ikhlasi wajen mai karatu ne kawai na
Wanda sai ya ce duk salatin annabi darajarsa ɗaya, wanda ya fi wani kai, wanda ya fi wani ikhlasi. Wannan maganan ba gaskiya ka faɗa ba. Ƙur'ani kasancewarsa maganar Allah, amma akwai surorin da Allah ya ɗauki wasu ya ba su daraja sama da wasu. Kowa ya san wannan. Manzannin su kansu Allah bai musu daraja ɗaya ba, wani ya fi wani. Tilkar rusul Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Yanzu ayatul kursi da amanar rasulu da wasu surori da falaki da nasu da waye, an ba su falaloli da darajojin da tare da maganan Allah ne wani ya ɗara wani. Istighfari akwai sayyidul istighfar wanda yake shine shugaban su. To ya zaka zo ka ce wai salatin annabi duka duk matsayin su ɗaya, wai sai wanda ya a'a, wannan maganar da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma wannan maganar da ka faɗa tsakani da Allah akwai rashin ladabi, akwai su'ul adabi ga janibin manzon Allah. Amma yanzu bari ka gani, tunda kare su yake so yayi, zaka ga cewa ba za su fito su ciya ma annabi rashin mutunci ba da rashin tarbiyya. Amma yau kuma dan rashin adalci sai su je sai su ɗauko mutumin da sai su jingina shi, sai su ce ɗan izala ne. Amma yau wannan maganar da ya faɗa, bari in sake sata ku.
Abuwa cewa ai salati Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba an kisa. Yanzu suna ta wani kambama wani wa annabi wani faranci baki annabi tsatsaka wai inda a ce salatin Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai kankanin bana kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya goni wanda ya fi ikhlasi wajen mai karatu ne kawai na abuwa.
Kaga kai da kace duk salatin darajar su ɗaya, ai su cewa suka yi salatul fati ɗin ya fi na Ibrahimiya ɗin. To kaga hatta maganar ka ba ta yi muwafaƙa da tasu ba. Sannan a cikin maganar ka akwai munana ladabi ga annabi cewa an ce bakin annabi tsarkakakka ne, wa ya faɗa? To mu muka faɗa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan, kuma duniyar musulunci ta tabbatar da wannan. Za mu jira, za mu ga me zai fito ya yi, ya zai ce kuma. Wayannan su ne bayanan da za mu yi. Saboda haka wayannan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, kwata kwata babu Allah a gabansu, ba kuma addini ba ne manufarsu.
Bal ma hasali kishiyar haka, so suke yi sai sun ruguza addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunan wannan abin da ya shafi wannan wato ɗariƙa ɗin. Kai shiru su baje addini. Wannan shine abin da yake ainihin wato tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kuma tsare mana imanin mu, ya kuma tsare mana ainihin wato mutuncin mu. Zan rufe da wannan bidiyon nashi da yake faɗa cewa da kafiri da musulmi duka duk Allah suke bauta. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Ai wanda Allah maɗaukakin sarki, babu wata halitta wanda ba Allah ake bauta ma ba, ko kafiri ko musulmi.
Kun ji, babu wata halitta wacce ba Allah subhanahu wa ta'ala take bautawa ba, ko kafiri ko musulmi. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake cewa.
Ko kafiri ko musulmi. Dole ne ko kafiri ko musulmi, dole ne suna bin Allah ne.
Kun ji?
Saboda waye Ubangijin? Allah ne.
Kun ji? Suna bin Allah ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
Waye mai shirye da su? Waye komi? Haka Allah ke. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min alhasanati fa min Allah. Kullum khairan wa sharran minhu. Ayo, wawa yake cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To waye yake?
Kun gani? Ai Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Can cewa Allah ya wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna aba'ana wallahu amarna biha. Kuma Allah ya kore da kansa ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Allah ba zai yi umarni da alfasha ba. Saboda haka yanzu kaga yana so ya tabbatar da ko alfasha kaga ana yi, to Allah ne ya umarnin a yi alfasha din a lokacin da ya kore. Sannan da wannan yana so ya tabbatar muku da cewa da mai bautar Allah da mai bautar wani Allah ba fa kowa suke bauta ma ba, Allah suke bautawa. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa.
Ba Allah ne ya sa ba, waye zai yi?
To kun ji?
Waye shirye da kansa?
To.
Waye zaɓi kansa ya ce shi dole sai an yi shi musulmi? Waye zaɓi kansa ya ce shi dole ya yi shi kafiri ne? To waye yake da ya cire ragama, ya rataya, ya rasa gunda zai rataya, babu sani.
Kun ji? To wannan shine saƙon. Bidiyo na ƙarshe da nake so in saka, wannan da ya tabbatar da cewa da Allah da manzon Allah da shedan duka duk aiki ɗaya suke yi. Da shi nake so in rufe ainihin wato magana ta a yanzu a wannan zama ɗin. Gashi nan maganar da yake.
Damu li'anna laƙauna, domin kaunu kullu ya Abdullah, dukkan su bautan Allah suke.
Kun ji? Li'annal ƙauna, gaba ɗaya duniya, gaba ɗaya halittu, kowa bautar Allah yake. Amma bari mu ji me saƙon.
Kaga wannan shashashan bai fahimci kowa yana bautan Allah shi.
Kun gani? Kun ga kowa bauta ma Allah yake, amma bari Kun ji?
Dan bautan Allah yake.
Shedan ma bautar Allah subhanahu wata'ala yake. To za ku ji.
Aikin da aka sa shi kenan.
Kun gani? Shi ma bautar Allah yake yi shedan. Bari ku ji.
Wa kaza qadiyatul fili, haka nan hukuncin giwa hina kallama Nufailu bin Habibi arahib, lokacin Nufailu yayi magana da giwa, wa kana asiran, shi ribacece ne fiye da Aburhatal Asharami. Wannan ƙadiyar da ya faru, wahiya ma'lumatun, an sani, fi kutubi sirati, a cikin littafin tarihi, fala nadilu biha, ba sai mun kama ba. Ko ma an kana son ka zama malami, Karatu ba a hanya ake satansa ba. Kawai daga kai tunani ka ƙaryata abin da ka ƙaryata kai, kuma nassi yake karan abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi. Ga abubuwa barjak na ulumu wanda duk abubuwan sabitai ne min hadartar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma yana musu bai sani ba siyawun. Amma mutum ya ɗauko wani abu ya shiga ya ta fama fi ma manfati illa annahu ya duru bihi.
Kun gani, duniya gaba ɗaya komai bauta ma Allah suke. So za mu tsaya a nan, ya rage na wanda yake so, liman sha'a minkum an ya taqaddama aw ya ta'akhkhar, wanda ya ga dama ya bi wancan taraf din. Amma dai bayani kan duk wata muguwar aƙida da ta saɓawa karantarwar manzon Allah ba za a bari ba. Wannan shine yawa. Duk kuma wanda zai mana kowace irin fassara ce, ka ce mana fitinannu, ka ce ba ma son zaman lafiya, ka ce mana menene, wa inda Allahi tajtami'ul khusum. Wallahi duk akwai ran da za mu zo gaban Allah za a haɗu, za a tsaya. Maganganun da kowa ya yi sai ya maimaita. Kuma duk wanda yake yi dan Allah, dan addinin Allah ya tsaya, Allah ya taimake shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure ƴan uwa Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya. Sai in an jima in mun haɗu a karatun Ashifa na Alƙadi Iya jiya ruwa bai bari mun yi karatu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.